Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na musamman tare da shugaban kiyaye haɗura na Najeriya, wato Malam Shehu Muhammad. Malam Shehu Muhammad, muna maka fatan alkhairi.
To, alhamdulillah Musbahu, ina maka barka da zuwa kuma ina ma masu kallon mu fata alheri a kowane lokaci.
To, Malam Shehu Muhammad, al'umma akwai abubuwan da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya. Tun kafin zuwanka wannan mataki, wato wanda ya haɗa da idan za mu fara da abun da mutane sukan yi kuka da shi, ganin cewar kafin su samu lasisi yakan ɗauki tsawon lokaci, wanda ba mu san ciwon ko a yanzu kana da wani tanaji wanda ka yi domin magance irin wannan matsalar.
Alhamdulillah Musbahu, dama ko da muka zo mun tarar cewa shi wannan lasi ana ɗan samun matsaloli. A matsaloli akan watakila wajen shi ɗaukan hotuna da kuma samun data, wato bayanai na wanda yake son lasi kafin a kai ga shi buga lasi ɗin, sannan kuma a ba mutane ya kai hannunsu. To shi wannan lasi shiri ne da muke da shi da gwamnatocin jihohi a wayannan hukuma na tara kuɗin shiga na jihohi, tare muke wannan hudda da su na lasi. Kuma mu a ƙasa da mu muna da abin da ake cewa partners, wato wanda muka haɗin gwiwa da su, wanda su suka kawo wayannan na'urori, suka kawo mana kuma kayan aiki. Sannan idan mun yi lasin ɗin su kuma a su ma suna samun nasu kaso. To kaga abu ne wanda yake ya shafi kusan abubuwa uku a ciki. Kuma abin da ya shafi yawanci duk mutum ɗaya ya kai mutum biyu kuma ya kai uku, kasan ba za a rasa matsaloli da ke tasowa ba. Amma insha Allah bayan da muka zo mun kalli wannan matsaloli, mun zauna da wayannan su abokan hulɗar mu ɗin da muka jawo muke aikin tare da su, kuma mun gaya musu cewa to mu abin da muke so wannan karan lasi ɗin nan ya dawo yadda yake da. In an yi lasi yau, akalla a ƙasar kada ya wuce sati 2 wanda ya lasi ya samu lasinsa. Kuma sun ba mu su abin da ake cewa haɗin gwiwa akan cewa sun kuma ba mu cewa insha Allahu yadda tafiyar nan ta taho za su bi wannan ƙa'idoji, kuma za mu fara samun lasi a inda muke so ɗin kada ya wuce sati 2. Yanzu dai haka muke tare da su, kuma mun fara ganin alamu saboda sun kawo na'urori guda biyu, ɗaya a Lagos, ɗaya a Abuja. Ɗaya na'ura ma zai iya yin lasi 1,200 a kowane awa ɗaya. Kaga za mu iya samun kusan lasi 10,000 a kowane rana kenan a Lagos. Za mu iya samun kuma lasi kamar 10,000 a Abuja. Sannan ba za a rasa ɗan matsaloli ba kamar na wuta. So shi ma kaga sai mun nemi na'urar wuta, wato generator, ko kuma solar zai ɗauki wayannan na'urori da zai iya bada wannan. Wani lokaci ta nan akan ɗan samu matsala. Su kuma akwai abin da ake ce ma software, wato na'urar da yake ita ke bada wayannan bayanai. Dan an ɗauki hoto ko an nemi bayanin mutum na hannu, fingerprint kenan da sauransu, wanda shi ita ke badawa, sannan sai ta kai ma wannan printer da yake abin nan. To kaga duk ta nan ma ta nan akan ɗan samu matsaloli, amma insha Allah sun ba mu goyon bayan su cewa lalle lalle Allah ya da tunda sun ga cewa mun zo niyyar aiki ne kuma aikin zamu yi, za su ba mu goyon baya. Waɗannan matsaloli insha Allah za a kau da shi ba da daɗewa ba, amma fara samun ci gaba.
To masha Allah. Barka ya daɗe, ganin cewar yanzu lokaci ya yi na shirin bukukuwa, wato na Kirsimeti. Zaka ga mutane suna ta ƙoƙari kamar direbobi, ganin cewa wasu sukan yi wato lodin wuce ƙa'ida na kaya da kuma mutane, wanda kuma hakan yakan janyo rasuwar rayuka da kuma rashin dukiya gaba ɗaya. So me tsarin ku game da wannan al'amari?
To dama dai shi kowane shekara idan abin da ake ce ma Ember Months, wato watannin nan guda huɗu kenan ko? September, October, November, December, da in sun zo, wato watanni da muke ganin cewa ana samun ƙarin tafiye-tafiye saboda ɗan bukukuwan ƙarshen shekara da na Kirsimeti da sabon shekara. To kowane shekara da muna shiri musamman don wannan. Shirin da muke kuma shine mukan ƙara yawan jami'anmu da ke kan hanya, inda yake a ko'ina ka za ka iya ganin su. Mukan ƙara yawan motocinmu na ba da tallafin gaggawa, wato ambulances kenan especially. Sannan kuma muna ƙara yawan wato motocin da ake cewa na janway, wato tow truck, wanda yake idan an samu hatsari ko kuma mota ta tsaya a hanya za su je su janye. Duk wannan lokaci ne muke ba da wannan tsari. Sannan kuma a lokacin ne muke ƙara wayar da kai.
na direbobi da al'umma masu amfani da hanya don ya kasance an samu a tafiyar da wannan bukukuwa na ƙarshen shekara ba tare da an samu tsangwama ba da kuma ko hatsari. To da mun fi ba da muhimmanci mu je gareji mu wayar da kan direbobi da kuma fasinjin da muka samu a wannan lokaci. To sai muka ce to ai idan ma an yi hatsarin, yawanci za a ga direba ɗaya ne, amma fasinjan suna da yawa kuma su ne suka fi jikkata ko ma rasuwa. Sai muka ce to wannan tsarin za mu fito da shi yadda yake za mu mai da hankali fiye da hankali akan fasinja fiye da direba. Ba wai za mu bar direban ba, a za mu ci gaba da direba, amma za mu ƙara mu ba da muhimmanci kan shi fasinja, saboda fasinja ya san cewa ya biya kuɗi ne don a kai shi inda ya dace kuma a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da jikata ba. To ya san haka, kuma su haɗa kansu, ya kasance in sun ga direba na ganganci, tuƙin ganganci ko tuƙin gudu wuce sa'a, su ƙoƙari su haɗa kai su hana shi. Kuma muka ƙara cewa su sani fa cewa ba mota ce kaɗai take amfani da hanya ba, akwai masu mashin da suke amfani da hanya, akwai masu tafiya a ƙasa, duk suna da haƙƙi. To kuma ya kamata a ce in an ce hanya din mutane da yawa ne, to ya kamata kowa a bashi haƙƙinsa. To mun dawo da shi wannan karan abin da muka sa muhimmanci kenan a kai, da direbobin da fasinja da mutanen gari. Shi sa ma muka fito da abin da ake cewa town hall, wato mu haɗa mutane waje guda kamar a community, mu zo mu wayar da kansu. Yadda yake a cikin wannan mutanen za ka samu shugabannin al'umma, shugabannin addini, za ka samu mai son tafiya da kuma su kansu ma family, wato mutanen gida da za su raka shi dan uwansa ya je tashar mota da ya shiga mota, duk za a same su a wajen. To kaga idan muka haɗa kansu muka yi musu wayar da kai, kaga zai tafi ko ina kenan. Kuma mun dawo da shi ma cewa ya kasance wato hira da yan jarida kamar yadda muke yanzu. Idan muka yi shi ɗan jarida an kai firar da shi zai kai ko ina, ta inda ma baka tsammani duk zai je. To shi sa wannan karan gaskiya abin da muka ba da muhimmanci kenan na wannan shekara, kuma muna fatan Allah da za mu ci nasara a kai.
To madalla. Za ka ga cewar akwai abubuwa wanda suke faruwa, musamman masu manyan motoci sukan yi aje motocinsu a kan hanya, gefen hanya, wani lokacin har su ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da cewa sun zo sun ɗauke wani motocin nasu ba. Shin yanzu kuna da wani tanaji da kuka yi musu ganin cewar an kau da irin wayannan abubuwan daga faruwa akan hanya?
To dama dai ka san Misbahu, ka san akwai abin da ake suna. Amma kuma wani abu da suke yi shine sun gane cewa akwai tsari. Yawanci saboda wayar da kai da muke zuwa muke musu, suna ƙoƙari su tabbatar cewa motocin nan ba a sa su kan hanya ba, an sa su gefen hanya, don ba za ka hana su cin abinci ba.
Sosai.
Su kuma wannan al'umma da ake zuwa ake ije motoci wajen su, kamar wannan shi Birnin Yari ya zama kamar gari ne da wannan motocin ne kusan garin ke inganta ko kuma yake bunƙasa. A to ba za ka yi hana wannan ba, sai dai kullum mukan ƙoƙari mu wayar da kai kuma muna musu cewa idan ma sun je sun ije mota akan hanya, to za mu kawo jami'ai din. Muna da jami'ai yanzu manya-manya wanda yake cin abin nan ton 70, wanda yake zai iya ɗaukan tirela da kayanta da komai. So muna da su, mun an dan gwamnati ta taimaka ta ba mu, ta saya mana su, duk da yake ba su da yawa, ba su isa ba, amma dai muna fatan za mu samu ƙari nan gaba. Muna iya amfani da su mu janye motanka mu kai ta ko ofis ɗinmu ko ofis ɗin 'yan sanda, wanda ke sai ka je ka biya kuɗi kafin ka ɗauka. To muna gaya musu haka, kuma dalilin wannan ɗin yawanci ba su son a ci taron su kan wannan taron na da yawa. Suna ƙoƙari su janye wayannan motoci, ba sa sa su a inda ke zai zama matsala ga sauran masu tafiya a hanya, ko kuma su kawo yadda yake za a samu hatsari. Suna ƙoƙari gaskiya, suna ba da goyon baya.
Akwai wasu kamar ƙungiyoyi ko wasu ma'aikatu wanda kuke yin hulɗa tare da su. Shin wane tanadi kuka yi musu ganin cewar kun haɗa hannu domin ganin cewar kun yi aiki a tare da juna tare da su?
A sosai kuwa, ai su ƙungiyoyin nan ba ma ƙungiyoyi ba, a ma'aikatu ne. Wato aikin tsaro ya shafi dama sai ka haɗa kai. Akwai abin nan 'yan sanda, dole ba ma aiki su tare da su, suna ba mu goyon baya. Akwai 'yan wato farin kaya, wato civil defense kenan da ake cewa su ma. A tunda kaga ai mu ba mu da abin da ake cewa bindiga ko kuma wani abu da wanda yake makami, ba ma riƙe da makami yanzu. To idan za mu je wani aiki, wani abun nan kaman na musamman, operation na musamman ko patrol na musamman, dole mukan amfani da su, mu suna ba mu haɗin kai a kowane lokaci. Akwai kuma ƙungiyoyi su kansu, ƙungiyoyin su masu hanya ɗin, wato ƙungiyoyin direbobi. Ka san muna da su kala-kala, kashi-kashi. Akwai na manyan motoci, akwai na ƙananan motoci, akwai na masu ma kansu masu motar. To kuma duk waɗannan ba za mu iya nasara ba sai da su, saboda hanyar ma ai su suke tafiya akan hanyar, su suke amfani da motoci da su bi hanyar. So kaga dole sai mun haɗa kai da su. Kuma muna samun goyon baya a kai sosai ƙwarai da gaske. Kamar yanzu a ƙarshen shekarar nan ma ba za mu tafiyar da gaggawan mu ba da wayar da kai sai tare da su, sai mun kira su, mun zauna, mun gaya musu ga abin da muke so mu yi a wannan shekarar, kuma ga goyon bayan da muke so, ga inda ya kamata a ce su sa mana baki, su ji sai sun yarda sannan muke samun wannan. Kuma insha Allahu suna ba mu goyon baya fiye da yadda muke tsammani, kuma yana muna ganin ci gaba.
Game da al'umma, ranka ya daɗe, wani shawara za ka ba su ganin cewar idan mutum na tuƙi a hanya ya san cewar ba ran shi kaɗai ba ne, akwai wasu wanda suke tuƙi kamar yadda yake yi? Ya kamata a ce mutane suna amfani da kayan da za su taimaka mishi wajen kare ko gobara da wasu abubuwa makamancin haka. Wani shawara za ka ba mutane ganin cewa sun mai da hankali gurin yin amfani da abubuwan da ya zama dole su yi amfani da shi a lokacin da suke cikin wasu buƙatu na irin waɗannan abubuwa?
To shi dama dai direba in zai tashi da tafiya akwai abubuwan da ya kamata ya tanada. Domin abin da ake cewa ne wato gyara kayanka. Ko da ake cewa abin kashe gobara a tafi da shi, wato fire extinguisher kenan ko? An yi ne saboda ba ma wajen kan shi ba, wani na kusa da shi ko wani mai tafiya a mota direba zai samu wannan matsala. Idan shi yana da shi a motar shi, kaga zai iya taimakawa kaga an samu sauƙin wannan abu. Akwai ruwa, akwai su sufana da sauransu, akwai spare tire. Duk wannan abubuwa ne wanda yake ya kamata direba kafin ma ya tada tafiya ya kasance ya san suna da shi, na da shi a cikin motar shi. Don za su yi mashi amfani. Kuma da tocilan ma, duk wani lokaci mota ta tsaya a hanya da dare, ya kasance yana neman tocilan zai haska ya dan gane menene ya faru da sauransu. Duk kaga wani abu ne wanda yake kuma kullum muna ba su shawarar can tafiyan daren ma nan, in ba tafiyan dare in dai ba dole ba, ba ma son a yi shi. Ba za mu iya hana ba saboda ba dokan da ta hana. Amma a kullum mukan gaya wa direbobi idan da hali kai su tafiyan dare. Dalili ko shine da daddare ba a cika samun haske da mutum direba zai ga gaban shi ba, kuma ba a cika samun taimako ba in mota ta tsaya ko hatsari ya faru, ba za a samu, tun da yawancin mu ba ma aikin dare. Kuma su ma jami'an tsaron ba a ko ina ne za a gansu da daddare ba. To shi yasa kullum mukan ba da shawarar cewa idan da hali kada direba ya tafiyan dare. Haka shi ma fasinja idan da hali kada ya bi motan da za ta tafiyan dare. Tafiya lokacin ido na ganin ido din ya fi warkarwa, kuma ya fi tsari, ya fi kuma natsuwa, ya kuma samun ci gaba da kuma a taimako idan wani abu ya faru.
To madalla, muna godiya ranka ya daɗe. Allah ya sa al'umma sun ji kuma za su kiyaye abubuwan da aka yi musu bayani a kai.
To alhamdulillah, ina godiya ni ma.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu tare da shugaban kiyaye haɗura na Road Safety na ƙasa, wato Malam Shehu Muhammad. Da fatan al'umma za su ilmantu da bayanin da ya yi kuma su hankaltu ganin cewa sun kiyaye kawunan su da ma al'ummar da suke tafiya tare da su. Ku kasance cikin lafiya.